Suna da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Abba Yusuf, ɗan Bakwayin Kano kuma sakatare na Kano Emirate Council.
To masu kallon mu za su so su ji ɗan tarihin ka a taƙaice.
A taƙaice, na yi karatu, an haife ni tun 1945. Na yi karatu daban-daban har zuwa university. Na aika a local government a Kano da gwamnatin Kano 1968. Na yi aikin ƙodago, na zama president na Nigerian Union of Local Government Employees na jihar Kano. Na yi ayyuka daban-daban a gwamnatin Kano da kwamitoci daban-daban. Kuma dai abubuwa da Allah ya ƙaddara muka yi, na yi ritaya. Na yi aiki a private sector ma, na zama general manager na wasu kamfanoni. Na yi ritaya, na dawo gida masarautar Kano, fara aiki a matsayin assistant secretary. Yanzu kuma cikin yardar Allah ni ne secretary na Emirate Council.
Masha Allah.
Recently kuma sarki ya bani sarauta ta ɗan Makwayan Kano.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, a matsayinka na dattijo kuma uba wanda ya ga jiya ya ga yau, ga ka a cikin wannan shiri namu na Daga Masarautu, ya za a kwatanta yanayin yadda sarauta take a baya da kuma zamanin yanzu?
To ba sarauta ba, kowane nau'i na al'amarin ɗan adam yana cancanjawa. Amma dai sarautu na gargajiya na al'ada suna da tushe da ƙarfi. Har yanzu akwai abubuwa da dama waɗanda ba zamani bai tafi da su ba, saboda kula da ake da su, su ne heritage namu na al'umma. Har yanzu suna nan, ba su canja ba, ana tafi da su a tsare-tsaren sarauta. Amma kowane al'amari yana samun nau'in cancanjawa. Mu dai canje-canjen da suke samuwa mafi yawansu na alheri ne, sai abin da ba a rasa ba saboda harkar rayuwa da zamani. Amma har yanzu duk da matsaloli da ake fuskanta na tattalin arziki da zamantakewa da harkar siyasa, masarautu suna nan a matsayinsu na iyayen al'umma waɗanda suke kusanci da jama'a kuma suke da dogon tarihi na al'umma shekara aru-aru, suna nan da martabar masarautu, da martabar masu riƙe da sarautu, da kuma tafi da al'amura cikin adalci domin tsari na addinin Musulunci da al'adunmu. Ana ta iyaka ƙoƙari a tabbatar cewa waɗannan abubuwa ba a ruguza su ba, zamani bai ruguza su ba, wanda suke sun shafi al'umma da addini da al'adun mutane.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, rahotanni sun bayyana cewa shi kansa wannan gida naku ya kai tsawon shekaru da dama rabonsa da sarauta a matsayin ku kuma na wanda kun yi gadon sarautar nan. To yanzu kuma ga sarautar ta dawo hannunku kuma a gare ka ma ranka ya daɗe. Me za a ce, wani ɗan tsokaci za a yi game da wannan?
Babu wani tsokaci, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sha'anin Allah haka yake, kowane abu da lokacinsa. Idan lokacin abu ya zo, Allah ya ƙaddara, shi kenan sai a tabbatar da shi. Mun gode wa Allah, mun gode wa mai martaba Sarkin Kano da ya hangen nesa na dubo gidaje na Sulluɓawan Dabo da ake faɗa, waɗanda suka daɗe wannan ɓangaren gidajen ba su sami yin sarauta ba, yanzu ya assasa su. Wannan al'amari ne mai amfani ba ga masarauta ba kaɗai, har da al'ummar Kano baki ɗaya, domin zai kawo haɗin kai, fahimtar juna, da kowa ya zo ya ba da gudunmawarsa don ci gaban al'umma da jiha da ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, ana da mutane iri daban-daban, masu ilimi, masu gogayya da fanni daban-daban. Aikin jama'a ɗaukan ɗaki ne, sai an gayyato kowa ya zo ya ba da tasa gudunmawa da basirar da Allah ya bashi, da ilimi da Allah ya bashi, da gogayya da Allah ya bashi, ya zo ya haɗa kai a taimaka. Wannan amfani ne ba kawai a masarauta ba, kowane al'umma, kowane jinsi, nau'i na al'umma ya kamata a samu haɗin kai, ya kamata a samu fahimtar juna, ya kamata abin da kuke cewa stakeholders, masu ruwa da tsaki, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a inganta al'umma, a duba abin da yake damun mu, mu ba da gudunmawa Kada a dogara da 100% akan harkar gwamnati. Kowa da irin basirar da Allah ya masa zai iya ba da gudunmawa ta shawara ko ta aiki domin inganta zaman jama'a. Masarautu su abin da yake gabansu al'umma. To al'ummar nan kuma dole sai an samu kowa ya zo ya ba da taimakonsa. Wannan al'amari sai dai mu ce mu gode wa Allah, kuma Allah ya sa ya zama alheri a gare mu da al'umma baki ɗaya.
Insha Allah. Akwai wasu yabo da shi kansa mai martaba ya yi maka na irin jajircewa, riƙon amana da dai sauran makamantan kyawawan halaye naka a lokacin naɗin sarauta. Shin me za ka ce wa kowane ɗan jan hankali za ka yi ga al'umma na su kasance masu irin kwatanta wa'innan kyawawan ɗabi'u?
To alhamdulillah, idan ka yi aiki da gaskiya da riƙon amana, wannan abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Idan ka tsaya ka yi aiki da abin da Allah ya baka, ka riƙe shi hannu biyu-biyu, ka sa amana da gaskiya da al'umma a gaba, to za ka ta ganin sakayya ta inda ma ba ka zato. Saboda haka faɗakarwa ce ga na baya da waɗanda muke ciki yanzu, kowa ya tsaya ya dubi Allah, domin duk abin da Allah ya baka za a tuhume mu ranar kiyama, me muka yi na riƙe wannan al'amari. Kowane ɓangare tun daga gidan mutum za a tuhume nauyin da Allah ya ɗora maka, ya kai ka sauke shi, ya kai ka zauna da iyalinka, da 'ya'yanka da matarka, idan a unguwarku ne da maƙwabtanka har zuwa ƙasa baki ɗaya. Saboda haka shugabanci ba ya tsaya a wajen saraki kawai ba, yana kan kowa. Wajibi kowa ya tsaya ya san shi ma mai kiwo ne, kuma Allah ya faɗa zai tuhume mu akan kiwon da ya ba mu. Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alheri da lafiya da zaman lafiya.
To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so a ɗan musu ɗan fashin baƙi a taƙaice na ita kanta wannan sarauta da aka baka, domin suna so su ɗan san ya take, menene aikace aikace.
A taƙaice wannan sarauta ta kamar sauran sarautu sun daɗe tun lokacin kafin ma jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo a ƙasar Hausa. Akwai sarakuna da idan sun mutu sai a ce ɗansu ya zo ya yi sarauta, sai a sa ɗan wane, kuma a ce ɗan Maje, ɗan Kade, ɗan Makwayo, ɗan Buram, ga su nan ɗan ɗan nan. Tun kafin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo a ƙasar Hausa akwai wannan tsari wanda shi ne har yanzu bayan jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo Fulani suka tafi da waɗannan sarautu, suka gyara su, suka inganta su, waɗanda suke suna shafi, waɗanda suka shafi sarautar Sulluɓawa da waɗanda suke sun shafi sauran rukuni na jihadi a ƙasar Kano. Har yanzu su da su ake tafiya, kuma suna canza wuri, kuma wanda Allah ya ba sai sarki. Ita sarauta baki ɗayanta kuma 'ya ce ta sarki. Kowanne sarki ya iya bawa duk wanda ya ga ya dace bisa ƙa'idojin sarauta da waɗanda suka shafi wani ɓangare da waɗanda zai shi da kansa zai iya ba da su ga waɗanda suka dace. Duk dai al'amarin shine a taimakawa al'umma a tafi da tarihin da al'adunmu, a inganta su da zamantakewarmu da taimakon ƙasa baki ɗaya.
To Allah ya taimake ka, wani irin tasiri kake ganin su kansu masarautun gargajiya suna da shi da ƙarfin ikonsu a musamman tasirinsu a cikin al'umma?
To wannan dogon magana ce, kuma masana sun yi rubuce-rubuce masu yawa, kuma muhimmancin kowane ɓangare na al'umma da tarihin da al'adunmu, cewa kowa zai iya ba da gudunmawa. Babu wani ɓangare da za a ce ba shi da amfani, musamman masarautu da suka ɗauko dogon tarihi na mulki. Kafin Bature ya zo ya tadda mu ana tsari na mulki da tafi da harkar tattalin arziki da siyasa ma da kuma addini da sauransu. To tafiya ta tafi har zuwa yanzu, har yanzu waɗannan masarautu suna da rawa da za su taka wajen zaman lafiya, ci gaban al'umma, inganta dukkan nau'i na zamantakewa. Idan ba a tafiya da kowa wanda yake da ruwa da tsaki ko ake ganin shi ba shi da amfani, to za a samu matsaloli da yawa.
Domin harkar jama'a ɗaukar ɗaki ne, kamar yadda na faɗa. Idan ba a sa kowa ba a cikin harkar tafi da mulki, to hatta ita dimokuraɗiyya ma ai ba za ta yi tasiri ba. Muna ta ganin matsaloli a waɗansu ɓangare, in ba a yi da su suka zama matsala. Wannan masarautu har Allah ya yi ikonsa, ba san suna da rawa da za su taka, musamman harkar tsaro. Tsaron nan mun san tuntuni masarautu irin rawar da suka taka tun kafin zuwan Turawa da kuma zuwan Turawa. Shi kansa Bature, colonial masters suka ga cewa lalle su bar masarautu su ci gaba da kula da harkar security na al'umma da zamantakewar al'umma da al'adunsu da suka gada iyaye da kakanni. To duk da ci gaba da muka samu a dimokuraɗiyya, har yanzu masarautu suna da rawa da za su taka. Ya rage al'umma da sauran shugabanni su ga wannan dukiya, asset da al'umma suke da shi, su ga ya za su yi su assasa su, su ba da gudunmawarsu tasu wajen ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya.
Masha Allah, ranka ya daɗe, wani kira za a yi musamman a yanda ake ganin kamar ƙasa yanzu ana cikin wani yanayi za a yi ganin cewa ko shawara da ake ganin a matsayin ku na dattijawa wanda kuke ganin idan an bi za a samu maslaha?
Kowace matsala ta mutum individual ko kuma ta al'umma tana da mafita. Sai dai in ba a bincike ba an tabbatar da wannan mafita an bi ta tiryan tiryan, aka bi ta za a samu mafita. Allah baya kallafa wa mutane wata wahala face sai ya nuna musu hanya mafita. To wannan al'amari ba ni ne zan iya cewa ga mafita, kowa ya san mafita. Dole duk inda ka samu matsala akwai mafita. Ya rage gare mu da shugabanni da mu al'umma mu yi tunanin ta nutsu. Mun san matsalolin nan da iya suke ta yi, ba a fuskanci gaskiya, a dube su, a dubi Allah, a dubi al'umma, a fitar da son zuciya da rabe-raben kai da ake da shi. Idan da haɗin kai da fahimtar juna da amana da gaskiya, kowa ya yi nasa, to al'umma za ta gyaru, za mu fitar da dukkan matsaloli da muke fuskanta. Amma sai an dauriya, sai an jure, sai an haɗa kai, sai an ɗauki gaskiya da riƙon amana. Kowa akan ɓangaren da yake ciki sai ya riƙe amana, ya yi gaskiya, ya aiki lillahi wa rasulihi, sai ƙasa ta yi kyau. Ba aiki ne na mutum ɗaya ba ko na ɓangare ɗaya, amma nauyi ne da yake akan shugabanni su jajirce, su dubi Allah, su dubi nauyin da yake kansu, su yi abin da ya kamata. Nauyi ne akan mu mabiya, mu bi haƙƙinmu, mu bi abin da yake kanmu, mu yi abin da ya kamata. Waɗannan biyu suka samu, to sai a fara wuce matsaloli da yardar Allah. Ta addu'a kuma kowa ya tsaya akan gaskiya da amana, ba son zuciya.
Ƙarshe, wane kira ko saƙonka ga shi kansa mai martaba Sarkin Kano?
Ba abin da za mu ce da mai martaba sarki sai mu ce Allah saka masa da alheri, Allah ja zamaninsa, Allah ƙara masa lafiya da imani da kuma hangen nesa na jan al'umma da taimako da yake yi da kawo abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba ba a masarauta ba har ga al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Allah ya mana jagora baki ɗayan mu. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano da Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Wanda suke damu Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya ba mu shugabanni na gari masu adalci da tsoron Allah da kuma taimako ga al'umma. Assalamu alaikum.